Kuma sura har ila yau tana hana mu wato tsakaninmu zama tsakanin musulmi, tsakanin yan uwa, to a samu fahimtar juna, a samu girmama juna. Duk za mu karanta a cikin wannan sura, duk ta ƙunshi wa'annan abubuwan wanda duk za mu karance shi a ciki. Amma muhimmi dai dukkan suna da muhimmanci, amma wanda yake gaba shine za ta nuna mana yadda wato matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da kuma yadda za a girmama shi. Shine Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tuqaddimu, kaku gabata, ai min wato qaddama ne, bi ma'ana taqaddama, ai la ta taqaddamu, kaku gabata bi qaulin da zance wala filin wala aiki bayna yaday Allahi wa rasuli, gaba ga Allah da manzon Allah. Ma'ana kaku komai kafin ai muku hukunci. Haka muka Allah za ke tafi haka da zuwa. Tana yin wato kakwai komai, wato kakwai komai sai abin da wato Allah ya yi wa manzansa sallallahu alaihi wasallam wahayi a kansa. To lalle lalle ku tsaya ku bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kafin ku yi wani abu sai kun san menene matsayin manzon Allah dangane da wannan lamarin. Shine suke cewa, shine yake cewa Allah yake cewa kar ku gabata wajen yin wani aiki ko faɗar wata magana gaba ga Allah, gaba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai kakku wani abu da gairi iznihima, wato kakku wani abu ba tare da izinin su ba. Duk abin da za ku yi sai da izinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin izinin manzo Allah izini ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wattaqullah.
واتقوا الله.
Ku ji tsoron Allah.
إن الله سميع عليم.
Hakika dai Allah sami'un mai ji ne liƙaulikun ga magana ku, duk abin da kuka faɗa Allah zai ji. Alimu masani ne kuma bi fi'ilikum da ayyukanku. Wannan dai ta sauka ne fi mujadalatin, cikin wata wato mujadala jayayya da ta faru wato a tsakanin sayyidina Abubakar wa Umar da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ma Allah ya yarda su, Allah nabi sallallahu alaihi wasallam kuma annabi sallallahu alaihi wasallama fi ta'miril Aqra bin Habis, cikin wato shugabantar da Aqra'u dan Habis, awil Qaqa bin Ma'badin, ko kuma Qaqa dan Ma'bad. Wannan zala kuma fi marrafa sauto, to aya ta gaba kenan.
نعم، لما أسلم بنو تميم
Yayin da Banu Tamimin suka musulunta sai suka zo.
فأتوا، وكان الرسول صلى الله عليه وسلم
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo duk sanda wato wayansu jama'a suka musulunta
كلما أسلم قوم ولى فيهم أميرا
sai kuma ya shugabantar musu da shugaba wanda zai jagorancin su,
نائبا عن النبي صلى الله عليه وسلم.
wato zai zama na'ibi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فأتى هؤلاء،
Sai wayannan sai suka zo,
فاستشار رسول الله صلى الله عليه وسلم.
sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya shawarci, ma'ana fasta shara, manzo Allah sai ya nemi shawara.
فقال أبو بكر، فقال أبو بكر: أمر عليهم الأقرع بن حابس.
Sayyidina Abubakar sai ya ce ka sarautar musu da Akrau dan Habisin.
قال عمر:
Sai Sayyidina Umar shi kuma ya ce ba dai ka shugabantar da Ƙaƙa bin Mabadin, shine zai zama sarki a cikin su.
بل القعقاع بن معبد. قال أبو بكر: ما تريد إلا خلافي.
Sai Abubakar ya ce kai Umar fa baka komai ba, baka nufin abin da a wannan magana taka sai dai saɓani na, kana so dai ka saba abin da na faɗa.
قال: لا أريد خلافك.
Sai na Umar shi kuma ya ce la uridu khilafaka, wallahi ba nufin saba maka nake ba.
قال: تريد خلافي.
Sai na Abubakar ce a'a, abin da na faɗa so kake ka sa a janye shi, ka zo da sabanin abin da na faɗa. Eh, so kake dai kawai ka saba magana ta.
قال: لا أريد خلافك.
Sai na Umar sai ce wallahi ba na nufin wato saba maka.
حتى ارتفعت أصواتهما عند النبي صلى الله عليه وسلم، فنزلت هذه الآية.
Har dai wato sautin su ya ɗaukaka a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai wannan aya ta sauka.
قال: كاد الخيران أن يهلكا،
Kala ya ce wato wa'annan shugabanni biyu zaɓaɓɓu sun kusata wato su halaka, Sayyidina Abubakar sayyidina Umaru,
أبو بكر وعمر، تجادلا في محضر النبي صلى الله عليه وسلم
wato sun yi jayayya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama har dai saututtukansu ya ɗaukaka.
حتى ارتفعت أصواتهما، فنزلت.
Sai wannan aya ta sauka. Ai shine wannan ko shine da ya zo a hazi yawa.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم
Amalukum wa antum la tash'urun. Ya ku wanda kuka yi imani, kar ku ɗaukaka sautinku, wato ai idan an ɗaukun, idan wato kuka yi za ku yi magana, kar ku ɗaga wato sautinku fauka sautin nabi, burbushin wato sautin annabi sallallahu alaihi wasallam, idan na ɗaga idan yayin magana. Wala tajharu lahu bil qawli, kar ku gwarzanta masa zance, ku gwarzanta zance gare shi, ma'ana ku ɗaga murya za ku yi magana da shi. Idza najaytumuhu, idan kuka zo za ku gana da shi, kar ku ɗaga murya yadda za a ji ma me kuke faɗa. Ka jahar ba'dukum libadin, kamar bayyana zancen shashin ku libadin ga shashi. Eh, bal bari dai nuna zalika, ku yi koma bayan yadda kuke tsakaninku, ijlalan dan girmamawa lahu gare shi sallallahu alaihi wasallama. To duk wannan hukuncin an yi ne an tabada amalukum, dan kan ayyukan ku su baci, wa antum la tash'uruna, ko kuma ba ku hasashe ba ku sani ba. Ai khashiyata zalika, tsoron zalika wannan, bin rafi da ɗauka murya, wal jahar da gwarzantar da murya, almazkuraini wa inda aka ambata. Wannan zara aya kuma mai zuwa ta sauka fi man kana ya hafizu sautahu, wa cikin wanda ya zama yana kaskantar da sautinsa inda nabi sallallahu alaihi wasallam, a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, ka Abi Bakarin, kamar sayyidina Abubakar, wa Umar da Sayyidina Umar, wa gairu ma da wani su radiyallahu anhu, Allah ya da su. Eh, sanda aka yi wannan aka ce Sayyidina Umar idan ya zo yana magana da manzo Allah, saboda ƙasa da yayi da muryarsa, har sai manzo Allah ya kuma cewa me kace? Eh, in ya kuma sai ce me kace, manzo Allah ma bai ji ma me yake faɗa ba saboda wannan aya ta sauka.
روي أنه لما نزل هذه الآية
An rawaito lamarin da sha'anin yayin da wannan aya ta sauka,
قعد ثابت في الطريق
wato Sabitu sai ya zauna akan tafarkin hanya yana kuka.
يبكي. فمر به عاصم بن عدي.
Sai Asim dan Adin ya zo ya fice shi.
فقال:
Faƙara sai ya ce: Menene yake sa ka kuka ya kai Sabitu?
ما يبكيك يا ثابت؟ فقال: هذه الآية.
Faƙara sai ya ce: Wannan aya ita ce ta sa ni kuka.
أتخوف أن تكون نزلت في.
Wato na ina tsoron kai ya zama wannan aya ta sauka ne a ciki na.
وأنا رفيع الصوت.
Ni wato sauti na ba na iya magana sai na ɗaga murya.
أخاف أن يهبط عملي.
Wato ina tsoro kan aiki na ya ɓaci.
أن أكون أهل النار.
Kan zamo daga cikin 'yan wuta.
فمضى عاصم إلى محمد صلى الله عليه وسلم.
Sai Asim ya huce ya je gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
وغلب ثابت البكاء.
Eh.
وغلب ثابت البكاء.
Wato kuka tsirin jayi Sabitu.
فأتى امرأته.
Sai matarsa ta zo.
جميلة بنت عبد الله بن أبي سلول.
Eh, Jamilatu ya Abdullahi dan Abi Salulin.
فقال: إذا دخلت بيت فرسي.
Wakala sai ya ce: In Eh.
إذا دخلت بيت فرسي.
Idan kika shiga ɗakin doki na,
فشدي على الضبة.
wato ki ɗaure akan wato alar dabba ta bisa wannan dabbar.
بمسمار.
Bi mismarin, to akan wato siddin, bi mismarin da wato da kusa.
وقال: لا أخرج.
Wakala ya ce: La akhruju, ba zan fita ba.
حتى يتوفاني الله.
Har sai dai Allah ya matar da ni sannan a ɗauke ni a fita da ni.
أو يرضى عني.
Ko kuma Allah ya yarda da abin da nake kai.
فأتى عاصم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai wato matarsa ta zo gun manzo Allah Na'am.
عاصم. فأتى عاصم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Fa To sai Asim ya zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
عاصم. فأخبره خبره.
Sai ya bashi labarin abin da yake ciki.
قال له:
Sai manzo Allah ya ce da shi: Je ka ka kirawo shi.
اذهب فادعه. فجاء عاصم.
Sai Asim ya zo.
إلى المكان الذي رآه.
A bigiran da ya gan shi.
ولم يره.
Bai gan shi ba.
وجاء إلى أهله.
Sai ya zo gun iyalinsa.
ووجده في بيت الفرس.
Sai ya same shi a ɗakin doki.
فقال له: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعوك.
Baka sai ya ce da shi: Ga manzo Allah yana kiranka.
فقال: أكسر الدبة.
Fakala sai ya ce: Eh.
أكسر الدبة.
To ka karya wato wannan abin da muka ɗaure muka kafe shi da kusan nan, ka karya shi.
فكسرها.
Shi ne sai ya karya shi.
فأتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sannan sai ya samu sai ya fito suka zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: Me yake sa ka kuka ya kai Sabitu?
ما يبكيك يا ثابت؟ فقال: أنا سيف.
Fakala sai ya ce: Ni mai yawan ni mai daga sauti ne.
وأتخوف أن تكون هذه الآية نزلت في.
Ina tsoro kai ya zama na wannan ayat ta sauka ne a ciki na, a cikin lamari na.
قال نبي الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
ما ترضى أن تعيش حميدا.
Wato ma ba za ka yadda kai ka wato rayu wato hamidan abin yabo ba.
وتقتل شهيدا.
Ba shahidan kuma a kashe ka kana shahidi.
وتدخل الجنة.
Kuma ka shiga aljanna.
فقال: رضيت.
Faƙala sai ya ce, Na yadda.
نعم، ببشر الله ورسوله.
Na yadda da albishir ɗin Allah da manzansa.
ولا أرفع صوتي أبدا.
Ba zan sake ɗaga wato sauti na ba har abada.
على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
A gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah ya kyau.
قال سليمان بن حرب:
Suleiman ɗan Harbin ya ce,
ضحك إنسان
wato wani mutum ya yi dariya A wajen Hammad ɗan Zaidu.
عند حماد بن زيد. وهو يحدث بحديث عن رسول الله.
Shi kuma yana karantar da hadisi, yana faɗin yana karatun hadisi wanda aka rawaito daga manzo Allah.
فغضب حماد.
Sai Hammadu ya yi fushi.
وقال: إني أرى رفع الصوت عند حديث رسول الله
Wakala ya ce, ni dai ina ganin ɗaga sauti na karatun hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato yana ya faku yayi wafati
وهو ميت كرفع الصوت عنده حي.
kamar ɗaga sauti ne yana raye.
وقام.
Faƙa masa ya tashi.
وامتنع من الحديث ذلك اليوم.
Wato sai ya hannu daga yin karatun wannan hadisin a wannan yinin.
وحاصله
Da wato hasilin kissar dai
أن فيه كراهة الرفع عند الحديث.
cewa akwai karhancin yin wato hira ana karatun hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
وعند المحدث.
A wajen wato shi mai wato muhaddis mai wato karantar da hadisin.
مع أن الضحك لا يخلو من السخرية
Tare da cewa dariya baya wato ba zai wofinta daga wato izgilanci ba Da kuma sururi.
والهزل. ومجلس الجد
Wato masal wato majalisi na wato na ƙoƙari na gaskiya
لا يحتمل مثل ذلك.
ba zai wato jure irin wannan ba.
ولو دخل السلف مجالس هذا الزمان
Da wato mutanen da suka rigaya da za su halarci majalisai irin na wannan zamanin eh daga wato mazaunai na wa'azi da wato
مجالس الوعظ بمجالس الوعظ والدرس ذلك خرجوا من ساعتهم
da makamancin wannan wato da sun kori kansu a wannan lokacin daga zuwan za su bar wajen
لما رأوا من كثرة المنكرات
saboda abin da za su gani na yawan abubuwan ƙi da kuma munanan ladabi.
وسوء الأدب. نسأل الله الكريم
Muna yi roƙon Allah mai karamci.
أن يجعل المتحلين بنية الأدب العظيم.
Na'am.
أن يجعل المتحلين
Wato ya sanya wato masu yin ado ya janya mu ya sanya mu masu yin ado da wato ado na ladabi.
يجعلنا بحلية الأدب.
Allah ya sanya mu masu ladabi. Kamar yadda muka faɗa a faɗo tana nuna wato darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aha.
وقد كره بعض العلماء
Hakika shashin malamai yaƙi daga sauti a wajen kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
رفع الصوت عند قبره عليه السلام. وكره بعض العلماء
Shashin malamai sun ƙi daga sauti a wajen mazaunin wato malamai don girmamawa gare su,
رفع الصوت في مجالس العلماء تشريفا لهم إذ هم ورثة الأنبياء.
domin malamai magada annabawa ne.
وحرمة النبي صلى الله عليه وسلم.
To alfarma annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu je malam Aliba, mu je a bismillah.
نعم، في موته
A cikin wato wafatinsa
كحرمته في حياته.
kamar alfarmarsa ne a rayuwarsa.
حرمة القرآن والحديث
Wato alfarmar alkur'ani da hadisi
في حياة النبي صلى الله عليه وسلم
a rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallama kamar wato alfarmarsa ne a lokacin da ya yi wafati.
كحرمته في مماته. وذلك من تكلم
Da wannan kuwa wanda duk ya yi magana
عند تلاوة القرآن
inda ake karatun alkur'ani ko kuma ya ɗaukaka sautinsa inda ake karanta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan duk mai shiga cikin wannan hukunci ne a cikin wannan hani.
أو يرفع صوته عند حديث رسول داخل هذا النهي.
Ya yi kyau, alhamdulillah. Ai haɗari ƙwarai, ana cikin haɗari. Eh, to nan jiya ba muna karatu ba aka riƙa buga no abin nan yake da suna. Muna cikin karatu. Muna nan muna karatu ana buga shi. A nan kusa ana buga wannan ya ma sunansa knock out. To ai kaga duk ya shigo cikin irin wannan. To a nan ma kullum ana karatu sai ka jiyo ana kaɗe-kaɗe. Maimakon tun kafin a fara Karatu ba ko duk shekara in za a shiga Ramadan ana jan hankali. Eh, wannan wata ne na Alƙur'ani. Eh, wata ne da maimakon a shagala da ibada, eh, a shagala da ibada, karatun ko ba za ka zo ba ka je ka zauna ka ta istighfari. Eh, ko kuma kar ka shagaltar da wasu karatun da wani abu na wasa. Eh, amma ai ba wato shakawa kamar wato a ce ana zaune ana karatu ko ana tafsirin Alkur'ani, kai kuma ka sa kiɗa kana ji. Ai wato wannan ba ma su masu karatun kake ba, alkur'anin kake yi ba, su'ul adab ne kake wa alkur'ani. Yasa wato ake so duk inda ake karatun alkur'ani ko ake karatun shi yasa wato shehi zan da ake tafsiri tun zamanin shehi sai ya ja wannan ayar, wai za ku alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Duk wanda zai ɗauko tafsirin shehi ya ji, to sai ya ji wannan ayar. Eh, shehi sai ya ja wannan ayar a farkon karatu. To na'am.
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى.
Allahu qulubahum littaqwa. Kaga wanda suke yin wato suke gimtse wato sautukan su a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillah kawai. Kaga wanda suke gimtse sautin su a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to wayannan su ne wanda Allah ya jarrabe, wato ya jarrabe zukatansu littaqwa saboda tsoron Allah, litazhara dan tsoron ya bayyana minhu daga gare su.
لهم مغفرة وأجر عظيم.
Azim, gafara ta tabbata gare su da lada wanda yake mai girma, shine aljannatu aljanna. Wanda zala aya mai zuwa kuma ta sauka fi qaumin cikin wasu mutane ja'u da suka zo gun manzo Allah waqtar zahirati, lokacin garjin rana, wa nabi sallallahu alaihi wasallam fi mazlihi, manzo Allah kuma yana cikin gidansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin fi manzilihi yana cikin gidansa, fanadahu sai suka riƙa kwallawa manzon Allah kira. Eh, manzo Allah yana cikin gida sai suka daga murya suna kiransa. Eh, to sai Allah ya ce innal ladzina
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
kilo hakika dai waɗanda suke kwala maka kira daga bayan ɗakunanka, ai hujurati nisa'ihi, bayan ɗakunan wato masu wato iyalansa sallallahu alaihi wasallama, ai jam'u hujuratin, jam'i ne na hujuratu shine hujuratu, ai wahiya wato shi wahiya ma ya hajuru alaihi min al-ardi, wa huwa wato shine abin da wato yake tsarewa ko kuma yuhujaru ake tsarewa alaihi a gare shi min al-ardi da ƙasa, wato akan ƙasa, ma'ana duk inda aka gine ko aka killace to shi wato ya zama wato hijiru, hajaru kenan, an yi hijiru kai an kewaye shi. Eh, shine ya zama wato mahajuri ne, an kewaye shi, to shine daki biha'idin da gini wani hauhi da makamancinsa. Ka anna kulla wahidin minhum, kai ka ce kowane ɗaya daga cikin su nada yayi kira ne halfa hujratin a bayan ɗaki, la'annahum saboda cewa su lam ya'lamuhu, ba su san shi manzo Allah ba fi ha'i hujratin a wato a wani ɗaki yake, ba su san a wani ɗaki manzo Allah yake ba, sai suka riƙa kiransa munadatul arabi, irin kira na larabawan ƙauye, bigil zatin da kauri waje fa'in da wauta. Aksaruhum yawa yawan su la yaqilu da ba sa hankalta bi ma fa'aluhu cikin abin da suka aikata shi, la yaqilu ba sa san ba, la yaqilu da ba sa fahimtar mahallakar rafi'a, wato matsayinka a rafi'a maɗaukaki, wa ma yunasibu da abin da yake dacewa da shi min ta'zim na daga girmamawa.
قال مجاهد.
Malam Mujahidu ya ce
نزلت.
ta sauka ne.
قال مجاهد وغيره.
Mujahid da waninsu suka ce
نزلت في بني تميم.
eh?
نزلت في أعراب.
Ta sauka ne cikin larabawan ƙauye na Bani Tamim.
قدم وفد منهم
Wato tawaga daga cikinsu ne suka gabato gun Annabi sallallahu alaihi wasallama.
على النبي صلى الله عليه وسلم. دخلوا المسجد.
Sai suka shiga masallaci.
ونادوا النبي صلى الله عليه وسلم
Sai suka riƙa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama a bayan ɗakunan iyalinsa.
من وراء الحجرات أن اخرج إلينا.
Ya ka fito gare mu.
نعم، فإن
Hmm? Wannan shafin ne?
نعم.
Mm. Eh,
فإن مدحنا زين.
Inda mawaƙa ne.
Me ya ce?
فإن مدحنا
Muddahana ko kuma mada?
مدحنا زين.
To, yabanmu zainun wato kyakkyawa ne, ko kuma mai yaban masu yabanmu kyakkyawa ne, sun iya yabo.
نعم، وذمنا شين.
Mhm. Na?
وذمنا شين.
Zammuna kuma zambanmu shainun wato abu ne mai aibatawa.
وكانوا 70 رجلا.
Sun zama mutum 70 ne. Ƙaddimu sun gabato lifi da zarari lahum saboda su fanshi wato zuriyoyinsu wanda aka kama su.
لوداع زرار
Wa kana nabi sallallahu alaihi wasallama na nama wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin ya kwanta lil qa'ilati saboda kailula.
وقال مقاتل.
Malam Muqatil ya ce kanu tis'ata na farin sun zama su mutum tara ne.
قيس بن عاصم.
Qais bin Asim, Zabriqan bin Badr dan Badar, wal Aqra bin Habis da Aqra dan Habisin, Suwaid dan Hashimin Da Khalid dan Malikin, wa Ata ibn Habisin da Ata dan Habisin, wal Qaqa bin Ma'badin da Qaqa dan Ma'badin, Da Waki'u dan Waki'un, Da Uyaynatu bin Hisnin.
وسويد بن هاشم. بن مالك. وقعقاع. بن وكيع. وعيينة بن حصن. هو الأحمق المطاع.
Wato shine wannan al'ahmaq wawa, wato abin wanda ake bi shi Uyaynatu.
سئل رسول الله صلى الله عليه
An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
قال.
Kala ya ce su dai wannan jufatu bani tamimin su ne mato wawayen bani tamimu, masu jafayen bani tamimu.
نعم، هم نعم، جفاة بني لولا أنهم من أشد الناس قتالا.
Da ba don su suna cikin wato mafi tsananin wato mutane yaƙi ba.
لأور الدجال.
La'awar wanda za su yaƙi wato Dajjal mai ido ɗaya.
لدعوت الله.
Da na roƙi Allah alaihim akan su an yi hulika mai halakar da su.
وقيل.
Wakila aka ce kanu sun kasance jawo sun zo suna masu ceto, sun zo neman ceto fi asara bani ambarin cikin ribatattun bani ambarin.
شفعاء فأعتق رسول الله
Allah sallallahu alaihi wasallam nisfahum, sai manzo Allah ya yanta rabin su.
وبدا النصف.
Kuma ya wato ya karɓi wato fansa na nisfi.
ولو صبروا.
Walau sabaru, da duk ma sun yi haƙuri ba su yi abin da suka yi ba, la a taƙa jami'ahum bi ghairi fida'in, da ya yanta dukkaninsu ma ba tare da fansa ba. Alhamdulillah. To bismillah.
نعم. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم.
Lakana khairan lahum, da dai sun yi haƙuri, eh wato da dai sun yi haƙuri, wato annahum cewa su annahum su da sun yi haƙuri, wato annahum ɗin nan fi mahallin raf'i bil ibtida'i shi annahum. Wakila aka ce fa'ilul filin muqaddarin. Walau annahum da dai su sabaru sun haƙuri ta haru da ilayhim haka fita zuwa gare su ya rasulullahi da kana khairan lahum, da ya fi zama gare su.
والله غفور رحيم.
Wallahu Allah gafurun wato gafara ne, rahimin mai jin kai ne, liman taba ga wanda ya tuba minhum daga cikin su. Wa nazala bai zuwa aya mai zuwa kuma ta sauka fil Walid bin Uqbata, cikin Walid dan Uqbata. Wa qad ba'athahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam ila bani al-mustalaqi, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi zuwa ga wato bani al-mustalaqi musdiqan, yana mai karbo wato zakka, ya tafi karbo zakka. Fa khafahu, sai ji tsoron su litiratin saboda wata gaba kana ta kasance bainahu tsakanin su bainahum da tsakanin su fil jahiliyyati a kwanukan jahiliya. Faraja sai ya dawo, wa qala sai ya ce ya ga annabi ya ce innahum mana usaraqata, ya je amma sun hana zakka, wa hammu kuma sun yi nufi bi qatli, sun nufin kashe shi ma. To fa hamman nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya himmantu duka zuhin da ya je ya yaƙe su, ya guzuhum, ya je himmantu ya tafi ya yaƙe su. Fa ja'u, kafin manzo Allah ya tafi yaƙin sai suka zo munkirina, suna masu inkarin labarin da ya zo masa, ai ma qalahu abin da ya faɗa anhu gare su. Sai suka zo suna inkarin cewa abin da duk ya faɗa ba haka yake ba. Shikenan ya aka yi?
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة وتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Nadimi ya ku wanda kuka imani, idan dai fasiki ya zo muku bi na bayin da labari, to fa ta bayyano, to ku nemi bayanin sidqahu gaskiyarsa min kazbihi, min gaskiyarsa min kazbihi da ƙaryarsa. Wa fi qira'atin fa tasabbatu, to ku tabbatar min sabat daga tabbata, wato domin me an tusibu dan kar ku je ku wato ku afka wa qaumin mutane, wato ai khashatu zalika dan tsoron wannan ku afka wa mutane bi jahalatin a bisa halin jahilci, hali ne min fa'ili min alfa'il daga fa'ili, ai jahili ne kuna masu jahili. Fatusbihu sai ku waye gari ku zamo Nadimi ne, kuna masu nadama alama fa'altum, bisa abin da kuka aikata min alhatsai ne daga kuskure bil qawmi da mutanen. To shikenan, bayan an gama wannan, bayan sun zo sun samu manzon Allah sun nuna masa ba ai haka ba, wa arsala sallallahu alaihi wasallam ilaihim, wato audihim ila biladihim Khalidan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun koma garin su sai ya aiki Khalid dan Walid. Falam yara fihim illa da'atu, bai ga komai ba a cikin su sai dai biyayya, wal khaira da alkhairi. Fa ahbara annabi sallallahu alaihi wasallam zalika, sai ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam da labarin abin da ya faru.
سماه فاسقا.
Sun ambaci an sumiya ko sammahu ya ambace shi fasiki
سماه تنفيرا
dan wato a kore mutane ga irin wannan halin da kuma tsawatarwa an bi ba da ga mubadara
وزجرا المبادرة والاستعجال إلى الأمر
wato da kuma gaggawa zuwa ga lamari min ba tare da bi wato ba tare da yin sannu sannu ba, ka a gaggawa abu a yi sannu sannu.
من غير تثبت كما فعل هذا الصحابي
Kamar yadda wannan sahabi wato wanda yake mai girma ya aikata.
لكنه مؤول
Wato sai da cewa shi abin wata wili ne
ومجتهد
kuma wato abin wato wa musaidin kuma mai ƙoƙari ne.
وما فعله
Abin da ya aikata shi
فليس فاسقا حقيقة.
wannan wato ba wato fasikanci ne na hakika ba, tunda sahabi ne. Eh. To bismillah.
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم.
Wa'lamu, ku sani, anna fikum rasulullah, cewa manzo Allah yana cikin ku. Fala taqulul batila, kar ku yadda ku faɗi abin da ba haka ke ba, kar ku faɗi batili. Fa inna Allah, haqiqa dai Allah, yukhbiruhu, zai gaya masa duk abin da kuka faɗa, bil hali da halin. Law yudikum, da manzo Allah zai biyayya gare ku, fi kasirin, cikin tili, min al'amr, daga cikin lamari, allazi tukhbiruna bihi, wanda kuke ba da labari da shi, ala khilafil waqi, bisa sabanin abin da ya afku. Fa yurattiba ala fa yatarattabu ko fa yurattiba, me yasa muku ha? To fa yurattiba, to sai ya jeru wato mubtada, abun hukunta sai ya jeru ala zalika, bisa wannan. To shikenan, fa la'anittum, ai la asimtum, da sai ku yi laifi, eh dunahu, amma ba kuma bayan shi annabi, ai ismu tasabbubi, wato laifi na yin sababin, wato kun sa ku ne sababin da aka yi abin da yake kuskure, eh ilal murattabi, zuwa ga abin wato jerantawa.
ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم.
Walakin sai dai cewa Allah shine ya soyar da imani zuwa gare ku, kuma wazayyanahu, ai hassanahu, ya kawace shi, kyautace shi, fi qulubikum, a cikin zukatan ku.
وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان.
Wal fusuqa wal isyan, kuma ya kiyar muku, wato ya kiyar da su wato kafirci, ilaikum, zuwa gare ku, wal fusuqa, da fasikanci, wal isyan, da kuma sabo. Wato istidrakun, istidraki ne min haisul ma'ana, daga haisiyan ma'ana, duna lafzi, ba lafzi ba. Li'anna man hubiba ilaihi al-imanu, domin duk wanda aka so yadda imani zuwa gare shi har zuwa ƙarshe, gayarar sifatuhu sifatan man taqaddama zikruhu, sifarsa za ta canji ga sifar wanda aka wato ambatansa ya gabata.
أولئك هم الراشدون.
Rashidun, wansananka su ne ar-rashidun, wato shiryayyu, ai as-sabituna, matabbata, ala dinihim, bisa addinin su.
فضلا من الله ونعمة.
Ni'ima, baiwa, falala daga Allah, eh wani imatan, da kuma ni'ima, minhu, daga gare shi.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne bihim, da su, hakimin, kuma gani gwani ne fi in'amihi, cikin ni'imtar wasu, alaihim, gare su.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما.
Nahuma, idan jama'a biyu daga muminai wato suka zama suna faɗa, eh al'ayatu, wannan ayan nazalar ta sauka fi qadiyatin, a cikin wata qadiya, hiya, ita ce qadiya annan nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama rakiba himaran, ya hau jaki ne ya tafi unguwa. Wa marra ala Ibnu Ubay, sai ya shuɗe gurin da ya shuɗe da Abdullahi bin Ubay bin Salul. To fa balal himaru, shikenan sai yana cikin tafiya sai wannan jaki sai ya fitsari. To fasadda Ibnu Ubayyin anfahu, sai shi Abdullahi bin Ubay ya toshe hancinsa. To fa qala Ibnu Rawahata, Abdullahi ibn Rawahata yana gurin a zaune, shikenan sai ya ce wallahi na rantse da Allah, labawlu himarihi, wallahi labawlu himarihi, wallahi bawlin jakin manzo Allah a diyabu, shi yafi kanshi, rihan, wato tashin kanshi, min miskika, da almiski, daga almiskin da kake sawa. To fa kana baina qaumaihi ma darbun, sai doke doke ya kasance tsakanin jama'a su, Bil aidi, da hannaye, wannan ali da kuma da to takalma, wasu abu da zarbar dabino, sai kuma rigima ta kauce. Eh, mazaunin ne ya cuɗanya, akwai kafirai akwai kuma musulmi a mazaunin. Manzo Allah zai shuɗe, to shi a cikin musulmi akwai Abdullahi bin Rawaha yana zaune, shi kuma rasul munafiqin Abdullahi yana wajen. To manzo Allah zai huce, jakinsa sai ya bauli, to sai Abdullahi bin Ubay bin Salul sai ya toshe hancinsa. To shine sai shi kuma Abdullahi bin Rawaha ya tashi, wallahi daɗin bawalin wato jakin manzo Allah ya fi almiskin ka. Eh, mhm.
فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء
Tafi ila amrillah. To fa in bagat ihdahuma, idan wato mun fasara ba, eh, ai iktatalu, eh, ban fasara shi ba. Wani ɗalibin mu'minin mu'mini da tatalu, idan jama'a biyu daga cikin mu'mini suka zama suna wato fada, suna fada da junansu, eh, jumi'a an yi jam'insa ne nazaran don duba ilal ma'ana zuwa ga ma'ana, da anna kulla da'ifatin, domin kowace jama'a, kowane yankin mutane jama'atun jama'a ne. Ko ƙuri'a an karanta shi ma igtatalata. Eh, to idan suka zamo suna yaƙi ko suna faɗa da juna, to jama'a ce guda biyu, eh, jama'a ce guda biyu kuma dukkaninsu mu'mine ne, sai suka zama suna faɗa. To Allah ya ce to fa aslihu, ku yi sulhu bainahuma tsakaninsu. Sunniya an masa tasniya ne nazran dan duba ila lafazi zuwa ga lafazi ba ma'ana ba, domin ma'ana za a duba kaga jam'i ne. Eh, fa in bagat ilahuma, idan ɗayan su ta ta'adda ta tsallake iyaka alal uhura bisa ɗayar, to fa qatilu, to ku yaƙi allati tabgi, wacce take wato tsallake iyakan nan, wacce ta yi zalunci, a ta tafi a hadde ta dawo ila amrillahi zuwa ga umarnin Allah, ma'ana har ta dawo ilal haƙi zuwa ga gaskiya.
فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل.
Bayan fa'at in ta dawo, to fa aslihu, ku yi sulhu bainahuma tsakaninsu bil adl ay bil insaf da adalci. Ku yi adalci.
وأقسطوا. إن الله يحب المقسطين.
Allah yana son masu wato adalci, ma'ana yana saka musu, yana ba su lada.
والإصلاح بين الناس
Wato gyara tsakanin mutane
إذا تفاسدوا
idan suka bata
من أعظم الطاعات
yana daga cikin mafi girman da'o'i, eh, mafi cikar wato ibadu.
وأتم القربات وأتم القربات. وكذا نصرة المظلوم.
Haka nan kuma ne wato taimakawa wanda aka zalunta ma.
وفي الحديث ألا أخبركم
Ya zo a cikin hadisi, bana ba ku labari ba
أفضل من درجة الصيام
da abin da ya fi wato daraja, ya fi azumi daraja, ya fi sadaka ma, da sallah.
والصدقة والصلاة؟ قالوا بلى رسول الله.
Sahabbai suka ce bala, haka ne ya Rasulullahi, ka gaya mana.
قال إصلاح ذات البين.
Sai manzo Allah ya ce gyara abin da yake tsakanin mutane.
وقال لقمان
Luqman al-Hakim ya ce ya kai ƙaramin ɗana,
يا بني كذب من يقول إن الشر يدفئ الشر.
Wato wanda wato ƙarya ta tabbata ga wanda ya ce sharri yana rufe sharri.
فإن كان صادقا
In ya zama mai gaskiya ne,
فليوقد نارين
to ya kunna wuta biyu.
ثم لينظر هل تطفئ إحداهما الأخرى.
To wayannan wuta biyun da ya kunna ya duba ya ga ɗaya su za ta kashe ɗaya.
وإنما يطفئ الماء النار.
Kaɗai dai ruwa ne yake kashe wuta.
وفي الحديث المسلم أخو المسلم
Ya zo a cikin hadisi, ɗan musulmi ɗan uwan musulmi ne, kai ya zalunce shi, kai ya taɓar da shi, kai ya aibata shi,
لا يظلمه ولا يخذله ولا يعيبه ولا يتداول عليه في البنيان.
wato kai ya ɗaga gini a wato tare da shi, kai ya ɗaga masa ginin da zai cutar da shi.
ويستر عنه الريح.
In ya ɗaga gini ya toshe masa iska, kai ya toshe masa iska sai da izininsa.
إلا بإذنه. ولا يؤذي بقتال قدره.
Wato kai ya cutar da shi wato da kunna tukunyarsa.
قتار قدره.
Na'am.
قتار قدره.
Katadi.
قتار قتار.
Ai shine.
قتار.
Eh?
قتار قدره.
Shine. Eh, da kunna wato itacen wato to ƙidirihi.
إلا أن يغرف له منها.
Ina Eh, ƙidirihi wato tukunyarsa, ƙidir tukunya.
إلا أن يغرف له منها.
Sai dai in ya karfato masa mai ma'ana. Eh.
Tururin yana tasowa Katari.
Eh.
To ga to na bayyana wato ƙanshin abin nan ba. Eh, ai kamar hadisi ne da yake cewa kaka ba yara su fito suna asuwaki da cinye kaza, makoci bai samu ba. Amma zala yake cewa in za ka yi in yawa kira wa matan nan ko hadisi nan ne yake cewa in za ki dafa nama to ki cika wato roman yayi yawa. Eh, in yayi yawa aka dafa sai ki yan yawa makota. Eh, ma'ana kar ƙanshin ya tashi. Eh, ƙanshin tukunyar ya tashi. Eh, kuma shi baka ba su ba.
ولا يشتري لبنيه الفاكهة.
Kar ya sai wa 'ya'yansa wato kayan marmari.
ويخرجون بها إلى إسبيان جاره.
Wato su fita da ita zuwa ga wato wurin wato makocinsa.
ولا يطعمونهم منها.
Ba za su ‘yan musu a cikin wato wannan kayan marmarin da ya sai musu ba.
وقال بعض العارفين: سعي الإنسان في مصالح غيره
Sashin arifai ya ce kaiwa da kawowan mutum a cikin abin gyaran wato waninsa
من أعظم القربات إلى الله تعالى.
yana daga cikin abubuwa masu girma masu kusantar da bawa zuwa ga Allah.
وتأمل في موسى عليه السلام
Ka lura da a cikin anton da Annabi Musa alaihi salam
لما خرج يمشي في الظلمة
yayin da ya fita yana tafiya a cikin duhu a cikin haƙƙin iyalinsa,
في حق أهله يطلب لهم نارا.
wato lokacin da ya baro Madiyana kenan ko? Eh, ya tafi wato don ya samo musu wuta, wato za su ji ɗumi da ita,
يصطلون بها ويقضون بها الأمر
kuma su biya buƙatarsu da wutar
الذي لا يقضى إلا بها.
wadda hukun da wato biyan buƙatar ba za ta yi ba sai da wannan wutar.
كيف أنتج له ذلك الطلب سماع كلام ربه؟
To wannan abin da ya yaya kuka gani abin da ya wato ya samar masa da zancen Ubangijinsa, Ubangiji ya yi magana da shi, ya tafi saboda hidima ga iyalinsa ya bar su a daji. Eh, ya tafi ya ce na la la ne la li atali menene wannan aya na hango wuta ko? Eh, zan je in samu muku dan dosano, ba shine ya tafi ba? Eh, to ya tafi kuma sai ya zama na Allah ya masa magana a wannan wajen.
من غير واسطة ملك.
Ba tare da wasu ɗan mala'ika ba.
فكلمه الله في أين حاجته.
Sai Allah ya masa magana ainihin bukatarsa. A ce wannan da shi Annabi Musa lokacin da ya hango wannan wutar ya tafi, da ya je ya zaci wuta ce, da ya je Allah ya masa magana ya ke shi gun Fir'auna. Bai sake tuna da iyalinsa ba sai da ya je aka hallaka Fir'auna, sannan ya tuno ashe ya bar iyalinsa a can baya. Eh, kaji bayan Allah. To mu je akan wakala.
يا نعم إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Kai dai mu'minai yan uwa ne fiddini a cikin addini, ku gyara tsakanin yan uwanku idza tanaza idan suka yi jayayya, wa quri'a hotukum bil fawqani ya ce
واتقوا الله لعلكم ترحمون.
allakum turhamu, ku ji tsoron Allah, an ku ji tsoron sa hakika a jikanku.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم.
Minhum, ya ku wanda kuka yi imani, la yashar qaumun min qaumin, kawai wasu mutane su izgili ga wasu mutane. Al'ayatu, wannan aya nazalat ta sauka ne fi wabda Tamim, a cikin wato tawagan nan ta Tamim, Bani Tamim, hina sakharu, yayin da suka yi wato suhuriya, suka yi izgilanci liman min fuqara'il muslimina, ga fakiran musulmai, ka Ammar, kamar Ammar bin Yasir ko Suhaib Rumi, wato suka zuga suka riƙa wulaƙanta su, wai su fakirai ne. Wasu suhuriyatu, wato abin da ake nufi da suhuriyatu al-izdira, wulakan wato tozartawa, wal ihtiqar da wulakanci, wato mutum bai isa ba ka nuna bai isa ba kuma ka wulaƙanta shi. Eh, to shi Ubangiji ya ce kan wasu ku su wulaƙanta wasu mutane, kan mutane daga cikin ku su wulaƙanta wasu mutane, ai rijalun minku, wato kan wasu mazaje daga cikin ku wato su wulaƙanta wato min kamin daga wasu mutane, a sa an yakunu, ya kusata su waɗanda aka wulaƙanta su zama khairan, su ne mafi alkhairi minhum daga gare su inda Allah a wajen Allah.
ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن.
Haka nan mata ma, wala nisa'un, wala mata minkum daga cikin ku min nisa'in su izgilanci ga wasu matan, su ma ya kusata wanda aka yi musu izgilancin aka wulaƙanta su su zama su ne mafi alkhairi daga wanda suka yi musu wulakancin.
ولا تلمزوا أنفسكم.
Kakku zulɓe ga an fusa ku gawunan ku, ai la tu'ayyibu ko la tu'ibu, kakku aibata, wato la tu'ibu, kakku aibata ɗaya kai fatu abu kuma sai a aibata ku, ai la yu'ib ba'dukum ba'dan, kan shashin ku ya aibatar da shashi.
ولا تنابزوا بالألقاب.
Kar ku jefefeniya da laƙabi wanda yake mummuna. Ai la yad'u ba'dukum ba'dan, kan shashin ku ya kiran shashi bi laqabin da laqabi ya karahu da yake kinsa. Wa minhu yana daga cikin wato lafazin da ake wato laqabin da ake ki, kaka ce wa mutum ya fasiku ya kai fasiki, ko ya kafiri ya kai kafiri.
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
Lima bi'isal ismu suna ya mugunta almazkuru wato abun ambata mina sukuriyata daga wato daga isgilancin nan, wallamzu da zinde ɗin nan wata nazuzi da jefefeniya ta mummunan wato lakabi, wato wannan ya isa fasikanci ba da imani bayan imani. Inda an imani to wannan wato abun an yi duk wanda ya imani in yayi aiki wanda yake fasiki, yayi aiki na fasikanci. Wato ba a son mumini ya sifanta da kuma fasikanci. Badalun badali ne min ismi daga ismi la fa'idata, wanda fa'ida la fa'idata la fa'idata babu fa'idar yin haka. Annahu cewa shi dai wato wanda duk ya wannan shi wannan aikin fiskun fasikanci ne da takarrurihi saboda maimaituwar sa'adatan al'ada.
ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Zalim duk wanda yake haka bai tuba ba min zalika daga wannan, to wancanan ka su ne azzalimai.
قال أبو الليث.
Malam dare ya tura. Yi dan haƙuri mu tura karatu sai mun ɗaya muka yi yanzu.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن
Kasiran min zan ya ku wanda kuka yi imani ku nisanci tili daga zato.
إن بعض الظن إثم.
Hakika ne shashin zato zunubi ne, eh, shashin zato zunubi ne.
ولا تجسسوا.
Ai musimin wato mai sa mutum ya zunubi ne. Wa huwa kasiru zanni shine zato wato mutum ya wa huwa kasiru zanni su'i shine mai yawaita wato mummunan zato bi ahli alkhair da ma'abuta alkhairi min almu'minina daga mu'minai, wa hum kasiru su kuma suna da yawa bi khilafihi sabanin sa bi khilafihi da sabanin shi wato zaton akan wanda suke mu'minai bil fusaki da fasikai minhum daga cikin su. To in wato fasikai ne to fala isma wannan babu laifi fi a cikin sa fi nahwi ma yazharu cikin abu kamar kwatancin abin da yake bayyana minhum daga gare su. Wala tajassasu kakku wato ku je ku yi tajassusi ku nemi sirrin wato junanku. Ai huzufa minhu ihdata ayin ta tajassasu ne. Ai la tattabi'u awratul muslimina kakku bibiyu wato abubuwa al'auran musulmai yan uwanku. Wa ma'ayibihim wato da wa ma'ayibahum da abubuwa na aibi nasu bil bahsi ku riƙa bin bincike an haga wato laifukan su. Ku riƙa bin mu'minai musulmai ne yan uwanku ta bin su sai kun samo laifin su ko kuma kun samo me suke yi wanda ba kyau ba ku don ku gano kuma ku zo ku yada. Allah ya ce kar ku yi haka.
ولا يغتب بعضكم بعضا.
Kan shashin ku ya giba wa shashi. Ai la yazkuruhu kai ya ambace shi bi shay'in da abu ya karahu yake kinsa in kana fi ko da abin ya zama yana tare da shi amma yana ki a ce yana da wannan wato ɗabi'ar.
أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه.
Shin ɗayan ku yana son ya ci naman ɗan uwansa bayan ya mutu? Bitta hafifa mai maitan wata jiji kuma maitan ai la yuhsinu fi ba zai kyau gare shi ba. To fa karihtumuhu sai kuka ƙi shi ai sai ku ƙi ku ci wato naman ɗan uwanku ya mutu. To fa iktiyabuhu wato yi da shi fi hali fi hayatihi a rayuwarsa ka akli lahmihi kamar cin namansa ne ba da mamati bayan mutuwarsa. Wa qad arada alaikum sani ko kuma wa qad urida alaikum sani hakika an bijirar da na biyu gare ku fakarihitumuhu sai kuka ƙi shi. To fakrhul awwala to ku ima wancan awwalan na farko din.
واتقوا الله.
Ku ji tsoron Allah ai ku ji tsoron iqabahu uquba su fil iktiyabi cikin wato a cikin yin giba bi an tatubu shine ku tuba minhu daga gare shi astaghfirullah.
إن الله تواب رحيم.
Hakika Allah tawwabun yawan karɓar tuba ne wato rahimun mai jin kai ne ai qabilun tawbata ta'ibina shi Ubangiji mai karɓar tuban masu tuba ne kuma mai jin kai ne bihim da su.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Rabu ya ku mutane mu dai mun halicce ku daga mutum da mace daga namiji da mace ai Adamu Annabi Adamu Hawwa da Nana Hawwa waje alnakum bayan nan sai ya ku shu'uban wato dangi dangi ai jam'u shi'ibin bi fati shine jam'u sha'abin wa huwa ala tabaqatin nasab shine mafi daukakar wato rufi na wato nasaba. Wa qaba'ila muka san ya kuma ko zama kabilu hiya duna shu'ubu ita kabila tana wato kuma bayan shu'ubu amma yanzu a ce wato Najeriya sha'abu kenan wato kuma Hausa kabila ce ko Da sauran kuma duk wata kalma ta zama ƙabilu ne. To kuma a ƙarƙashin wato ƙabila Hausa za ka samu wasu ƙabilun kuma wasu wato har wasu wato wasu ƙabilun wanda suke magana da wasu harsuna daban. Shine ya ce hiya duna shu'ubi, wata ƙaba'ila su suna kuma bayan sha'abu, wa ba'daha bayan shu'ubu, bayan sha'abu kuma al'amairu, sai amairu, daga amairu kuma ƙasanta sai albudun, daga budun kuma ƙasanta sai al-afkhaz, sannan sai fasa'il, wa akhiruha wato wasu mal fasa'il, akhiruha fasa'il shine wato na ƙarshen ta shine can can ƙasa. Misalin sa kaga Huzaimatu sha'abun sha'abu ne, Kinanatu qabilatu ne, kabila ce, Quraish kuma imaratu ce, bi kasr shini, bi kasr al-aini ka imaratu. Usayyi kuma badun badani ne, Hashim kuma Fahiz, al-Abbas kuma Abbas kuma fasila ne. Lita'arafu, mun sanya ku zama wato shu'ub, wato jama'a daban-daban da harshe daban-daban don ku san juna. Wasu fa minhu idatta aini, don dai a rufe ba dukun ba don shashin ku ya san shashi, lalita fakharu, ba don ku yi alfaharceceniya ba, bi uluwin nasbi da ɗaukar nasba. Wa inna mal fakhru, kada dai wato yin alfahari ana yin sa ne bi taqwa da tsoron Allah. Inna akramakum
إن أكرمكم عند الله أتقيكم.
Kun hakika dai wanda ya fi ku girma a wajen Allah mafi tsoron ku ga Allah.
إن الله عليم خبير.
Khabir, hakika Allah ya tabbata masani ne da abin da kuke ciki, wato khabirun kuma masani ne bi wa kuma da abin da yake boyayyen ku.
قالت الأعراب آمنا.
Larabawan kawai sai suka ce mun imani, ai na farin jama'a ne min Bani Asad, daga Bani Asad, sai suka ce saddaqna, mun wato gaskata, bi qulubina da zukatansu.
قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا.
Aslamna ce ya Rasulullahi, ka gaya musu ka ce ba imani kuka yi ba, ku ce dai aslamna, mun wato miƙa wuya, ai in karna mun jayu zahiran a zahiri.
ولما يدخل الإيمان في قلوبكم.
Wallan ma ai lam yadkhulul iman, imani bai shiga fi qulubikum cikin zukatanku ila al'an har zuwa yanzu, lakinnahu sai dai cewa shi yutawaqqau, ana wato zaton afkuwarsa minkum daga gare ku.
وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا.
Sai in kuka bi Allah da manzansa da imani da wani sa, to la yalitkum min amalikum, ba zai toye muku daga cikin, ba zai toye muku wani abu min amalikum daga ayyukanku, ai ba zai toye muku ba min sawabi har daga sakamakon ta.
إن الله غفور رحيم.
Hakika Allah ya tabbata mai gafara ne ga mu'mine kuma mai jin kai ne bihim da su.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله.
Innamal mu'minuna, kada dai mu'minai, ai as-sadiquna, masu yin gaskiya bi imanin cikin imanin su, kama sarraha bihi badu, kamar yadda ya bayanin sa ya bayyana da shi badu bayan nan. Yace allazina amanu, su ne wanda suka imani billahi da Allah rasulihi da manzansa, sun lam yartabu, sannan ba su yi kokonto ba, ai lam yashku, ba su yi kokonto ba a cikin imanin, kuma suka yi jihadi da dukiyarsu da kawunansu cikin ɗaukaka addinin Allah. Wa jihadun su yuzhiru sidqa imani, wato yana bayyana gaskiyar imaninsu. Ulaika wancananka hum sadiqun, wannan su ne masu gaskiya a cikin imaninsu.
أولئك هم الصادقون.
La man qalu amanna, ba wanda kawai suka ce amanna ba da bakin su, walam yujad minhum ghayrul islam, ba samu komai tare da su ba sai dai musulunci, amma ba samu imanin ba.
قل تعلمون الله بدينكم.
Ko wato kul ka gaya musu ka ce kuna tu'allimuna la, kuna sanar da Allah bi dinikum, wato addinin ku.
والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض.
Allah fa ya san duk abin da yake cikin sammai da ƙasai baki ɗaya.
والله بكل شيء عليم.
Alim, Allah masani ne bi kulli shay'in da kowane abu.
يمنون عليك أن أسلموا.
Suna wato gori gare ka dan sun musulunta min gaida kitalin ba da yaƙi ba, ma'ana su suna wato cewa su ai ba da yaƙi ma suka musulunta ba, bi khilafi garihim, sabanin wani su mimman aslama, daga waɗanda suka musulunta ba da kitalin bayan yaƙi minhum da gare su.
قل لا تمنوا علي إسلامكم.
To ka ce musu kakku tsoron musuluncin ku gare ni. Mansubun bi nasr hafizi alba shine ba ce wato an cire ba, wa yuqaddaru qablu an fil mawdi'aini, ana kaddara wato an fil mawdi'aini wato a bigire guda biyu.
بل الله يمن عليكم أن هديكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Kun bari dai Allah ne wato zai muku wato gori gare ku an hada ku don ya shirya da kullul imani zuwa ga imani in kuntum sadiqina, Wato in kun zama masu gaskiya fi qaulikum cikin faɗin ku da kuka ce amanna mun imani.
إن الله يعلم غيب السماوات والأرض.
Wala hakika dai Allah ya san abin da yake fakuwa, abin da duk ya faku a sammai da ƙasai Ubangiji ya san shi. Ai ma gaba abin da ya faku a cikin su.
والله بصير بما تعملون.
Allah wato masani da abin da kuke aikata bil ya'i wa ta'i la yakhfa alayhi shay'un, ba kuma ba abin da yake buya ga Ubangiji.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
قاف.
Qaf Allahu a'lam bi muradihi bi. Allah shine masani da abin da yake nufi da wannan harafin guda ɗaya. Mun yi bayanin wato huruf na awail suwari.
والقرآن المجيد.
Waje Ubangiji ya rantse da Alkur'ani almajid mai girma, alkarim mai girma. Ai wallahi Ubangiji ya rantse cewa ma amana kufaru Makkah bi Muhammadin, wato kafiran Makka ba su imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Waje bari dai sun mamaki domin mai gargaɗi ya zo daga cikinsu. Ai marsulun manzo min anfusihim daga kawunan su, yukhawwifuhumun nara, da yake tsoratar da su wuta ba da ba su bayan tashin alkiyama. Fa qala kafiruna, sai kafirai suka ce haza ai hazal inzar, wannan gargaɗi shay'un abu ne ajibin mai ban mamaki, shi gargaɗin mai mamaki wanda aka aiko shi ma ya ba mu mamaki.
أئذا متنا وكنا ترابا.
Ai za mu tuna bi taqiqil hamzatain wa tasil saniyati wa idkhal alifin bainahuma al wajhaini. Yanzu idan mun mutu wa kunna turaban muka zama turbaya nurjau a dawo da mu.
ذلك رجع بعيد.
Bai wannan komowa ce mai nisa, ai fi gayatul budi cikin wato matukan nisa a hankali ba zai yiwu ba.
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
Inda kitabun habi hakika mun san abin da ƙasa take tauyewa, ma'ana takula take ci minhum da gare su. Wa inda na kitabun akwai littafi a wajen mafizin mai kiyaye komai, huwa allahul mahfuz, shine allahul mahfuz, fihi jami'ul ashiyai, dukkan abubuwa suna cikin sa, almuqaddarata abin kaddarawa, da duk abin da aka kaddara to yana cikin wannan littafi.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم وهم في أمر مريج.
Amma ja mari bari da sun sarrafantar bil haqi da Qur'ani. Alqur'ani shine alhaqu, wato sun sarrafantar da shi lamma ja'ahum yayin da ya zo musu. Fahum su fi sha'an nabi a cikin sha'anin annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani da alqur'ani wato fi amrin sun tabbata cikin lamari marijin wato mutaribin mai kai kawo. Qalu marratan, wani marra suka ce sahirun, manzo Allah wai mai sihiri ne, shi kuma qur'ani sihirun suka ce sihiri ne. Wani marra suka ce a manzo Allah mawaki ne, shi kuma qur'ani waƙa ce. Wata marra kuma suka ce a manzo Allah wato boka ne, shi kuma qur'ani kihanatun bokan taka ce. Afalam
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
kuma laha min furushin, ba su duba ba ne su kafiran nan, ba su duba ba ne bi uyunihim da idanuwansu, mu'tabirina suna masu izina, bi uqulihim da hankulansu, hina ankarul ba'sa yayin da suka inkarin tashin alkiyama, to ba su duba ba illa sama'i zuwa ga sama, ka'inatan kasantacciya fawqahum take burbushin su, kaifa banainaha yaya muka gina ta bila umudin ba da ginshikan da suka tare ta ba, wa zayyana kuma muka kawace ta bil kawakib da taurari, wa ma laha min furuj ba ta da wani tsage tsage shubukin tsage tsage tu'ibu ha da take aibata ta ba su ga wannan ba.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج.
Zojin bahij haka nan ma ƙasa su kalli ƙasa mana, eh madufin alama mawdu'i ila samai kaifa, ila samai kaifa, eh wato ila samai mu wallahi me gaba?
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي.
Shirin
معطوف على موضوع معطوف على موضوع إلى السماء.
eh eh to ila ne agun ko? Eh madufin abun adabtawa ne bisa mawdu'i ila samai, wato yaya ba su duba ba ne, wato ita ƙasa ya adabta ta ne wato da ila samai da ya ce ila samai, eh sai kuma bayan sama sai a zo ai magana ƙasa, sai ya adabta ƙasa kuma da sama, ya ce kaifa madadnaha yaya kuma muka shimfiɗa ƙasa, ai da haunaha muka shimfiɗa ta ala wajhil mai akan fuskar ruwa, wa alqaina fiha rawasiya muka jajjefa duwar watsi fiha a cikin ta, ai jibalan duwar watsi tusbitu har take tabbatar da ita, wa ambatna fiha min kulli zawjin muka tsirar da dukkan wani sinfi fiha a cikin ta, wato bahijin wato mai kayantarwa, ai yubhiju bihi yubhaju da ake yin wato ake wato farin ciki bihi da shi li husnihi saboda kyansa.
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
Tafsiratan maf'ulun lahu ne, ai fa Allah zalika Mun aikata zalika wannan tafsiratan minna, saboda wato nunawa minna da gare mu, wa zikira da kuma wato wa'azi, tazkiran wato tunatarwa kullu abdin ga dukkan bawa munibin mai yawan komawa zuwa ga biyayya gare mu.
ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد.
Wahabbal hasi sai muka tsirar wato muka tsirar sai muka saukar da kuma ruwa min sama'i daga sama, muka saukar da ruwa mubarakan wanda aka sa wa albarka, ai ma'ana kasiral barakati mai yawan albarka. Fa ambarna bihi jannati, sai muka tsirar da gonaki bihi da wannan ruwan, wa habbal hasid da kuma ƙwaya, ai azzar'a wato ƙwaya, alhasid ai almasud abin girbewa.
والنخل باسقات لها طلع نضيد.
Dal'un nadi, haka nan ma da dabine muka tsirar da dabine ba su katin ai duwalan masu tsayi, eh laha dal'un wata take da huda, nadidun mai hauhawa juna, ai mutarakibu mai hauhawa junan ba du shashin sa fauka barin burbushin shashi.
رزقا للعباد.
Ibadan arziki lil ibadi ga bayi.
وأحيينا به بلدة ميتا.
Maita muka raya wato baldatan gari maitan busasshe, eh ya sauyi fihil muzakkar wal muannas wato shi maitan din.
كذلك الخروج.
Haka nan da ai misal hazal ihya irin misalin wannan raya wannan, haka nan furu, haka nan al khuruj, haka nan fitowar ma za ta kasance min al qubur da kaburbura. Da ai babu shukar, muka zo muka halicci ƙasar, muka halicci ruwan ya sauko, ya sauka akan ƙasa ya raya ƙasar. Ƙasar da busasshiya ce, ruwan ya motsa ta, kuma aka sa abun wato iri kuma ya fito, muka halicce shi ya fito. To duk wanda yayi wannan ba za su sa hankali su ga cewa wanda yayi wannan zai iya tashin wato mutattu ba. Eh da kafin wato ya zo ma maganar tashin su, ai ya halicce su ma babu su. A halicci abu babu shi kankare, to ai ya fi ma wahala a ce an yi shi za a kuma maimaita shi. Eh to duk wannan wato izina ce.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود.
Kazzabar qaumahum qablahum qaumun nuh, mutanen annabi Nuhu sun sarrafantar da shi qablahum gabanin su wato wayannan mutanen quraishawar. Tanisul fi'li li ma'ana qaum, wato an yi tanisi da ya ce kazzabat, eh wato yayi ma'ana fi'ili ne, qaumu ma'anarsa wato tanisi ce, sai ya ce kazzabat. Eh wa ashabur rasi da ma'abuta ar-rasi rijiya, hiya birun ita rijiya ce, kanu sun kasance muqimi ne suna masu zama alaiha a wajen rijiya biyu shi da dabbobinsu, ya buduna al-asnama suna bauta wa gumaka. Wa nabiyuhum annabinsu kila aka ce Hanzalatu bin Safwan shine annabinsu, kila gairu wani kaulin kuma aka ce wani sa ne. Wa samudu da samuda qaumu salim mutanen Annabi Salu, wa adun da wa ihwanu haka nan ma adawa qaumu huɗu mutanen annabi huɗu, wa qaumu wa fir'auna da kuma shi kuma fir'auna, wa ihwanu ɗan uwan annabi lutu.
وعاد وفرعون وإخوان لوط. وأصحاب الأيكة وقوم تبع.
Ba da wato ashabul aikati mabuta sarkakiya, ai algiza sarkakiya, qaumu shu'aib shine mutanen Annabi Shu'aib, wa qaumu tubbain da kuma mutanen tubbul awwalu, eh mutanen na wato tubbul awwalu, huwa malikun shi tubbau sarki ne, kana da ya kasance bil yaman a yaman, aslama ya musulunta, wanda aka ya kira jama'a sa islam zuwa ga musulunci, fa kazzabuhu sai suka wato sarrafantar da shi.
كل كذب الرسل فحق وعيد.
Haka waye kullum dukka kowanne daga wayanda aka ambata ɗin nan ya sarrafantar da manzanni, ka ƙureshin kamar yadda ƙuresha suka sarrafantar da kai, fa haqqa wa'id sai narko na ya kyankyanta, ai wajaba nuzulul azab sauka azaba sai wajaba alal jami'i akan kowa duk wanda ya wato ya sarrafantar da manzansa. Fala yadiqu sadruka kaf kirjinka ya kunci ya rasulullahi min kubur quraishin da kafircewa quraishawa bika da kai.
أفعينا بالخلق الأول.
Bil halqil awwal cin mun gajiya da halittar farko ne? Ai lam na ibihi ba mu gajiya bihi da shi ba, fala na aya ba za mu gaji ba bil i'adati da dawo da abin da muka halitta.
بل هم في لبس من خلق جديد.
Jadi bare su sun tabbata fi lafsin cikin shakkin kokonto min halkin daga halitta jidin sabuwa, wa huwal ba su shine tashin alkiyama.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه.
Walqad halakar wallahi haqiqa mun halicci al-insani mutum jinsin mutum wani alam kuma wato mu mun san matu wasu su biye su abin da ransa take waswashi da shi, eh abin da take wato waswashi da shi, eh abin da ransa take zantar da shi, ko mai take zantar da shi mai kyau ne ko mara kyau, to duk mun san shi.
ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Min hablil mu kuma mu ne muka fi kusa da shi bil ilmi da ilimi min hablil waridi daga igiyar kurmayan zuciya, eh igiyar kurmayan zuciya ita ce irqani wato walwaridani Wato walwaridani, ai waridani ɗin nan wato irqani jijiyoyi ne guda biyu bi safatayil unuqi, a faɗin wato wuya a nan suke, da an tsinke ɗaya shikenan babu rayuwa.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Shi ma liƙa'i izin na nasu ba ce bi usku, ka tuna yayin da wato ya talakal mutalaqiyani, wato ya kuzo wa yasbutul mutalaqiyani, wato zai haɗu da wato almutalaqiyani masu haɗuwa da shi, almalakani mala'iku guda biyu, almuwakkalani ababan wato wanda aka wakilta su bil insani wato da mutum aka wakilta ma ya amalhu me ya aikata shi, to an wakilta su ɗaya a dama ɗaya hagu. An lemini ai su izin a ƙa'idun masu ai ƙa'ida ne masu zama ne an lemini a damansa wa an shimal da hagun ɗinsa.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Ladai raqibun ati. Mutum dai ba zai yi wani zance ba, ba zai yi wata magana ba, sai dai akwai raqibu da atidu suna wato kusa da shi. Ai hafizun mai kiwo ne shi, kuma atidu hadirun mahalarci ne. Kullum minhuma kowanne daga cikin su wato bi ma'anar musanna, ma'anarsa musanna ne, eh ma'anarsa wato ma'anarsa kenan, wato kowanne daga cikin su kiwon ɗan adam yake. Eh, akwai raqibu akwai atidu, ɗaya a hagu ɗaya a dama, suna rubuta duk abin da mutum ya yi.
وجاءت سكرة الموت بالحق.
Sai wato magagin mutuwa sai ya zo, ai ga mutu magagin sa wasu da tsansa sai ya zo bil haƙi da gaskiya, wato min amrul akhir daga lamarin lahira, hatta ya ra munkiru laha, har dai mai inkarin wato tashin alkiyama ya gan shi iyanan kurukuru, huwa nafsu shiddati shine nafsin tsanani.
ذلك ما كنت منه تحيد.
Eh, wancanan ka wato mutuwan nan shine abin da kasance tahidu ai tahribu kake guduwa, kake guduwarsa, wata fuzau kake firgita da shi.
ونفخ في الصور.
An yi busa kuma fi a za a yi busa a cikin ƙaho lilba saboda tashin alƙiya. Kaga nan ya ce wani fiha sai aka yi busa fi suri, kaga amma ai ba a yi busar ba, za ta zo. Ya faɗa haka ne ya mai da shi kamar madi da ta haƙuƙi hukuki, saboda babu shakka zai afku, shi yasa aka mai da shi kamar an yi shi ma an gama. Eh, ya ba shi fi'ili madi, nufiha an yi busa fi suri a cikin ƙaho, za a yi nan gaba dan kan ma ai hukuntun yin shi Allah ya kawo shi, yasa Allah ya kawo shi a sigan madi. Zalika wancan to zalika wannan wato wannan busa a ƙaho shine ranar narko lil kufar ga kafirai bil azaba da azaba.
ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Sa'iqun wa shahid, kowace rai ta zo fihi a wannan yinin ilal mahshar zuwa ga matattarar alkiyama, ma'aha sa'iqun tana da mai korota, ai malakun mala'ika ne su ku hada yake kora ta ilaihi zuwa ga wannan wato matsayin alkiyama. Wa shahidin da mai shaida, ai ya shaida zai shaida alaiha akan ta bi amaliha da aikinta. Wa huwa al-aidi shi mai shaida shine hannayenka, wal arjul da kafafuwanka, wa gairi da waninta. Wa yuqalu za a kuma faɗa ga kafiri a ce laqad
لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
min hadha fa basaruka al-yawma hadi. Laqad kunta wallahi ka kasance fi duniya a duniya fi gablatin cikin rafkana min haza daga wannan annazili mai sauka gare kan nan, eh al-yawma wannan yinin. To fa kashamna an ka gida ka hakika yanzu gashi nan mun yaye wato rufin da yake idanka, eh azalna gaflataka mun yaye rafkanarka bima tushahidu da abin da kake ganin sa al-yawma a yau. Fa basaruka wato ganinka al-yawma a yau hadidun ai wato mai ƙarfi ne, bai hadin wato mai ƙarfi ne, tudriku bihi ma ankartahu zaka riski abin da kai inkarin sa da shi fi duniya a duniya.
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
Ce to bas to idanka mai kaifi ne, eh zaka abin da kake inkarin sa a ranar a cikin a rayuwarka ta duniya gashi yanzu ka shiga cikin sa. To sai abokin gwamawarsa, eh abokin gwamawa shi dan adam din shine mala'ika al-muwakkal bi wanda aka wakilta shi, shi ya ce da shi haza ai wannan shine allazi ladayya a ce wanda yake mahalarci da dai gare ni, ai hadirun wato mahalarci. Fa yuqalu sai a faɗa limaliku ga maliku ma
ألقيا في جهنم كل كفير عنيد.
bayanin ani sai a ce alƙi ya fi jahannam ai alƙi alƙi ka jefa ka jefa kulla kafarin dukkan wato kafiri a ti anidin wato mai wato tashin karan hanci ka jefa shi a cikin wutar jahannama, eh wato ka jefa shi cikin jahannama, wato ka jefa shi cikin jahannama, wato kaga ba fita kenan.
مناع للخير معتد مريب.
Manna'in mai yawan hana yin alkhairi, eh kan zakatu kamar zakka da ta waje ba ya ƙi bayan Mu'tadin ai zalimin azzalimi, muribin ai shakin mai kokonto fi dinihi a cikin addininsa.
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Nabi shade Allah zai ji alama Allah ilahana, wanda ya sanya wani abin bauta tare da Ubangiji, to fa alqiyahu, ku jefa shi bil azabi, a cikin azaba a shadidi mai tsanani.
قال قرينه ربنا ما أطغيته.
To sai abokin gwamawar tasa shine shedan wanda aka gwama shi da shi sai ce ya Ubangijinmu, ni dai ban batar da shi ba.
ولكن كان في ضلال بعيد.
Zalim bai sai dai ya kasance a cikin bata ba'idin manisanci. Fada autuhu, sai na kiransa, kuma da na kiransa ni a matsayinsa ya ce sai ya kiransa a matsayinsa na shedan. Eh, fasta jabali ya ce sai kuma amsa min da na kiransa. Wa qala, sai ya ce huwa a dagani, shi kuma mutum din sai ya ce a'a, shine ya fitar da ni bi du'a'ihi, da kiransa.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Da dai kamtu ilaykum bil wa'id. Qala, sai Allah ta'ala ya gaya musu da harshen mala'ika ce kakku jayayya da dai a gaba gare a wajena, ai ma yanfa'ul khisamu, jayayya ba zai muku amfani ba huna a nan. Wa qarqaddamtu ilaykum bil haqiqa, na gabatar da narko ilaykum gare ku fi duniya, a duniya, bil azabi, da azaba, fil akhirati, a gidan lahira, law lam tu'minu, ba ku imani ba. Eh, wala budda minhu, ba makawa minhu daga gare shi.
ما يبدل القول لدي.
Ladai ba baddal qawl, ba za a canja zance ba ladai a waje na fi zalika, a cikin wannan na riga na yi hukunci.
وما أنا بظلام للعبيد.
Lamin lil abid, ni ba zan zama ma'abucin zalunci ne ga bayina ba, fa wa'azibum, balle ne musu azaba bi gairi jurmin, ba tare da sun laifi ba. Wa zallamu, zallamu ɗin nan bi ma'ana zizulun, ma'abucin ma'anarsa ne ma'abucin zalunci. Li qaulihi, saboda faɗin Ubangiji da yake cewa la zulma al yawma, a yau dai babu zalunci, ma'ana duk wanda ya aiki kyakkyawa ba za a tauye masa ba, wanda kuma ya yi mummuna ba za a ƙara masa ba, kowa da abin da ya za a kama shi.
يوم يقول لجهنم هل امتلأت.
Nan yau mai ƙulo, ka tuna ranar da zai faɗa ga jahannama, ga wutar jahannama, ya ce kin cika? Istifami ne, bi ma istifami ne na taƙiƙi, eh, taƙiƙi ne nan, wato kin cika? Wata ƙulu.
وتقول هل من مزيد.
Wata ƙulu, sai ta faɗa hal min mazid, ita ma za ta faɗa ne bi sura ta istifhami, kamar surar tabbayar da aka yi mata. To shine sai kuma ita kuma ta ba da amsa ita ma da surar tambaya. Eh, hal imtala'ati, sai ce ah, hal min mazidin. Eh, to wannan wato Allah ya kiyaye mu. Kai, ya isa rubi ko? Alhamdulillah. Salatul Fati uku uku.
صلاة الفاتحة.
Subhanallah.